A ranar alkiyama. Hal tadruna mimma zalika? Kun san yadda abin zai kasance haka? Ta wace siga ce za a ce ni ne shugaban mutane gaba ɗaya? Ba magana ce wai ta je kana yi ka ba, ba magana ce ta cewa ai ni ne shugaban kaza, kuma hakika kai ka san ƙarfinka da sulɗaninka bai kai ga wannan ba. Shi shugaba ya ce a tadaruna min mazalika? Hal tadruna min mazalika? Kun san ta wace sigar abin zai zama cewa ni ne shugaban mutanen? Manzala ya ce ya jima'ullahu al-awwalina wal akhirina, yadda abin zai kasance Ubangiji zai tara mutanen farko da na ƙarshe fi sa'idin wahidin, a gu ɗaya Allah zai tara su. A ganin ka wannan filin wani iri ne? Kaga ka tuna na filin ma ba za ka iya ba ko? Fayubsiruhumun naziru, yadda idan mai dubawa ya ɗaga kansa zai ga al'awwaluna da akiruna gaba ɗaya. Wa yusmi'uhum da'i, inda kuma inda za a yi kira duk za su ji kiran da ake musu. Wannan fa lamari ba ƙarami ba ne. Wa tadunu shamsu, sannan rana za ta kusanto min jamajimin nas, zuwa kan ƙwaƙwalwar mutane. Fa yablugun nasu min al-gammi wal karɓi ma la yudiquna, mutane za su kai damuwa da baƙin ciki da wahala abinda ba ma za su iya ɗaukan wannan ba. Wala ya hatamiluna, ba kuma za su iya jurewa ba. Fa yaqulun nasu, to sai mutane sai su dinga cewa ala tarawna ila ma antum fihi, wai ba ku ga abin da kuke cikinsa ba jama'a, kun ga fa halin da muke ciki. Su mutanen ne za su faɗa. Ala tarawna ila ma qad balagakum, yanzu jama'a ba ma ganin irin abin da kai mana. Ala tanzuruna man yashfa'u lakum, yanzu ba ma tsaya mu yi tunanin waye zai cece mu a wannan bala'in ba. Fa yaqulu ba'dun nasi li ba'din, to shashin mutane sai su faɗa ga shashi. Abukum Adamu, aje gun annabi Adamu, fa ya tunahu, sai aje gurinsa. Fa yaqulu Adamu, sai annabi Adamu ya ce, fa yaquluna ya Adamu, sai su ce ya annabi Adamu, anta abul bashar, kai ne uban mutane. Ai kowa ya san annabi Adamu shine abul bashari ko uban mutane ne. Khalaqaka Allahu biyadihi, Allah ya halicce ka da ƙarfin ikonsa, ba uwa ba uba haka ya yi ka don ikonsa mana. Allah daban tsoro yake. Duk abin da kaga Allah ya yi, kakka ce dole sai ta nan gurin zai yi abin. Eh? Ayoyi ne ga suna malam. Karka ce dole sai ta nan gurin ne Allah yake da ikon ya yi kaza. Karka yi haka. Allah mai iko ne akan komai. Ya halicci waɗansu ga baki ɗayansu talakawa ne, a ciki sai ya fito da ƙwaya ɗaya mai ƙarfin arziki. Ya halicci waɗansu 'yan gargajiya ne, ba wani sanadi da za a ce sun zama wani abu, sai Allah ya fito da wani wanda ta ɓangaren boko sai an ji sunansa gabas da yamma, kudu da arewa. Ko ba a gani haka?
Ga wani sanadi ne isa wannan ya zama ɗan boko. Eh? Kaga wani kuma a cikin tsallar 'yan boko ya fito, gabansa da bayansa, gidansu da sana'ar boko ake ƙasaita, amma shi ba shi da ko cas, ba da as a cikin wannan boko. Ba ikon Allah ba ne? Wani ya fito a gidan 'yan kasuwa, ka ga shi kuma matalauci ne. Yukhrijul hayya min al mayyit wa yukhrijul mayyita min al hayy. Ka ga hamshakin malami na Allah, amma ɗansa ba ƙaramin tataccen lalataccen mutum ba ne. Wani kuma lalatacce ne malam a sharari, amma ɗansa babban waliyin Allah ne. Duk bayan da baya yi wannan aiki. Shehu Ali Harazim yakan ce da ni, to wannan aikin ya sa ma ya zama wajibi ka ji tsoron Allah. Ta kan wannan aikin sai ya firgita ka yanzu. Allahu akbar. In ya shirya wani aikin ya bayyana, malam, sai ka kasa gane wai ta wani karatun ya fito da wannan aikin. Allahu akbar. Duk kuma abin da yake cewa in ya turo wannan a ayoyin Allah yana cewa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Bana aiko da aya dan a ga aya ta bayyana. Allah ce sai dan mutane su kiyaye ni, su ji tsoro na, su mai da lamarin su zuwa gare ni. Duk dalilan turo waɗannan ayoyi kenan. Ayoyi, aya, aya, kullum ya turo wani abu, kana ganin abun ka firgita malam. Akwai abokina marigayi Ma'azam, Malam Ma'azam da ake ce mai Sufi. Ma'azam wato da ya taso gidansu ba gidan karatu ba ne. Gidansu gida ne na mahaifinsu magini ne. Kowa ya san mahaifinsu Ma'azam magini ne. Ma'azam wato sai da ya zamanto su gidansu dama ba wani yawa ne da su ba, kuma ba wani karatu suke yi ba. Tunda Ma'azam ya taso sai Allah ya sa shi a hanyar karatu, a hanyar karatu. Bawan Allah nan idan muka je wajen karatu da shi, duk ran da bai je da fensir ba, gashi kuma bai da fasaha ko ta gamin gafara malam, karatu baya gane shi. Mun sha zuwa makaranta da Ma'azamu, sai ya ce yau ba zai, sai ya ce da malamin ma, "Malam, kai mun afuwa, yau ba zan yi karatun ba." Sai mai isa? Ya ce na manta fensir ɗina na rubuta fassarar kalma a gida. In dai an rubuta an ja baƙin, sai dai in rubuta fassarar kalmar da Hausa boko a sama. A haka littattafan Ma'azamu suke. Ran da bai je da fensir ba ma ba za a yi karatun ba. Ya ɗau kuma dogon lokaci a haka. Da an yi karatu ya manta, da an yi karatu ya manta. To shi kenan. Malam, 'yan kwanaki, billahi allazi la ilaha illa huwa, da Allah ya buɗe wa Ma'azamu karatu, wato in kai ba hamshakin malami ba ne, wato ba za ka iya ja da Ma'azamu ba. Wallahi kana kawo matsalolin ilimi kawai sai dai ji kamar wasa kake yi, amma abin da ya sani ya fi ƙarfin naka sau 1000. Malam, wani irin ilimi Allah ya kwance masa, idan yana bayanin matsaloli gaba ɗaya kimsa makaratun aka yi. Malam, in ka ɗauko ɓangaren hadisi, Ma'azamu ya ne maka fakkin hadisi sai ka gigice. Idan aka ɗauko duk littattafan nan na da ake jin wuyarsu, irin su Lawali, Mutasar kenan, in ka ji yadda Ma'azam yake kacaccala shi sai kai mamaki. Ikon Allah ne, ikon Allah ne. Billahi lazi, ayoyi ne na Allah malam.
Ashe kuma daidai lokacin sai an zuba masa arzikin daidai lokacin tun da ran da aka haife shi Allah ya rubuta zai san ilimi kaza, zai san kaza, zai san kaza, ga kuma lokacin ajali ya matso. Sai da aka kimshe masa iliman nan, maluma suna zuwa neman fatawa gurin mazum. Ashe daf ike da koma ga Allah malam. Wannan ya isa da kafin tsoron Ubangiji, ya isa da kafin tsoro. Allah yana da ayoyi malam. To saboda haka mutane za su ce da Annabi Adamu, Allah ne ya halicce ka biyadihi, da ikonsa ya halicci Annabi Adamu ba uwa ba uba, ya ce yi shi a haka, sai yaya kuma? Da amma mu yanzu ai komai sai da sababinsa, ko komai sai da sababi. To shi Allah shine musabbibul asba, shi sababin ma Allah ne yake shirya shi. In ya ga dama ya cire sababin ma, ko ya cire sababin. Wana faha fi kamin ruhihi, kuma Ubangiji ne ibusa maka rai daga ruhinsa. Wa amaral mala'ikata, wannan kirari fa ake wa Annabi Adamu, kai ne kaza fa, kai ne kaza, kai ne kaza. Fasajadu laka, suka yi sujada a gare ka. Wa askanaka aljannata, ya zaunar da kai a cikin aljanna. Ala tashfa'u lana, ba ka cece mu ba, ila rabbika, zuwa ga Allah. Ala tara ma na hannu fihi, kaga fa abin da muke cikin sa. Wa ma balagana, kaga abin da muka kai na wahala. Faƙala, sai Annabi Adamu sai ya ce, inna rabbi ghadiba al-yawma ghadaban lam yaghdab qablahu mislahu wa la yaghdabu ba'dahu mislahu. Allah yayi tajalli yau da siffa ta fushi a yau. Wa innahu nahani an shajarati, kuma kun sani dai ya ce kan ci 'ya'yan bishiyar nan, kan ci daga itaciyar bishiyar nan. Fa asaitu nafsi nafsi, sai na ci 'ya'yan bishiyar, sai na ci itaciyar. Nafsi nafsi, ta kaina nake yi, ta kaina nake yau. Wannan filin kowa ta kansa yake yi. Izhabu ila gairi, ku je wajen wani na, ku tafi. Izhabu ila Nuhin, ku je ga Annabi Nuhu. Fa ya tuna Nuhan, sai a je gun Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Fa yaquluna, sai mutane su ce, ya Nuhu, ya Annabi Nuhu, anta awwalur rusuli, kai ne farkon manzanni, ilal ardi, a ban ƙasa. Wa qad sammaka Allahu abdan shakuran, kai fa Allah ya ce kai ne abdan shakuran fa. Innahu kana abdan shakura, ba ka Allah ya ce ba? Ala tara ila ma nahnu fihi, kaga halin fa da muke ciki. Ala tara ila ma balagana, baka ga a abin da ya same mu ba a yau. Ala tashfa'u lana ila rabbika, ka cece mu gurin Allah. Fa yaqulu, sai ya ce, inna rabbi ghadiba al-yawma ghadaban lam yaghdab qablahu mislahu wa la yaghdabu ba'dahu mislahu. Yau fa abin ba dama, yau ba magana. Wa innahu qad kanat li da'awatun, an bani dama ma in yi addu'a wacce za a ansa gare ni, da autu biha ala qaumi, na addu'ar ma cewa ne rabbi la tazar al ardu min al kafirin da yara. Allah duka kashe su mutanen nan, ba ruwana da su. Mala a Qur'ani Annabi Nuhu malam shekara 50,000, ba dan ƙarfin annabta ba dan adam ya iya haka? Ko sati 3 ka yadda a dinga ma mugun duka, amma sai da shekara 50,000. Wannan mukamin nubuwa ne. Sai da aka je jallin da Allah ya ce to i magana yanzu. Da ba a masa izinin ba ma ba wata magana, haka za a zauna dimin da'imin suna wahalshe shi.
To gashi an baka dama yanzu yi addu'a, gashi abin da ya faɗa. Ya ce, Rabbi, ya Ubangiji na, latazar al'ardu min al-kafirin da yara. Kakka ba ko ɗaya a cikinsu, duk ka hallaka su. Innaka in tadharhum yudillu ibadak wala yalidu illa fajiran kafara. Ka ƙyale su ma dai haka dai za su ci gaba, ba su imani ba. Ubangiji ya ce, to tun da ka ce ai haka, to an sama kuwa, maza kera jirgin ruwa. Idan ka gana watsu ruwa, an sa alama wa fara tannur. Kaga in kaga tanderu ya tsatto wuta ruwa, to tattara ina ka ina ka ka shiga cikin kogi, cikin jirgin ruwa. To kaga shi yayi tasa addu'ar. To shikenan sai ya ce, nafsi nafsi, ta kaina nake yi. Izhabu ila gairi, ku tafi wajen wani. Izhabu ila Ibrahima, ku je gun Annabi Ibrahim. Fa ya tuna Ibrahima alaihi salatu wassalam, sai a samu Annabi Ibrahim. Fa ya na sai su ce, anta nabiyullahi wa khaliluhu min ahli al-ardi, kai ne badaɗin Allah, kai ne kuma annabin Allah. Ishfa'alana ila rabbika, ala tara ma nahnu fihi? Fa yaqulu lahum, inna rabbi ghadiba al-yawma ghadaban lam yaghdab qablahu mithlahu wa la yaghdab ba'dahu wa lan yaghdaba ba'dahu mithlahu, wa inni kuntu kazabtu salasa kazibatin. Ko ne yana faɗa uzurinsa fa. Eh, sai Alƙali Iyad sun yi tawilin wannan magana, kazabtu salasa kazibat. Eh, kakka ce na tafka ƙarya guda uku. Annabawa ba sa ƙarya, annabawa ba sa ƙarya. Waliyai ma an ce ba su da alama, amma in suna da alama shine ba sa son su ha'inci, ba sa so su yi ƙarya, ba kuma sa yi. To yanzu wannan kazibatin ɗin wato jirwaye da kamar wanka ne. Eh, annabin Allah ba zai ƙarya ba, zai ƙarya ba. To sai ya faɗa ya ce, ni yau ta kaina nake, ta kaina nake. Izhabu ila gairi, ku tafi zuwa wani na. Izhabu ila Musa, ku je gun Annabi Musa. Fa ya tuna Musa alaihi salatu wassalam, sai a je gun Annabi Musa. Fa ya ƙuluna, sai su ce, ya Musa, anta rasulullahi, faddalaka Allahu bi risalatihi. Ya Annabi Musa, Allah kai ma'aikin Allah ne, Ubangiji ya fifita ka bi risalatihi, da aikensa, wa bi kalamihi, da kuma zancensa, alan nasi, akan mutane. Kai kadai ne Allah ake kiranka kalimun lahi. Ala tara ma na hannu fihi? Yace ishfa'alana ila rabbika, ka cece mu a gun Allah. Fa yaquluna, fa yaqulu, sai ya ce, inna rabbi ghadiba al-yawma ghadaban lam yaghdab qablahu mislahu wa lan yaghdab ba'dahu mislahu. Ya faɗi irin abin da sauran suka faɗa. Wa inni qataltu nafsa, ni kuma kun san na kashe rai ko? Yawwa. To yanzu banda kasaitar anbiya'u da kasaitar muqamin nubuwa, malam, abu ɗaya fa suke faɗa a rayuwarsu. Yanzu in ba su ba ne, wani ba sai ya lissafa sabo miliyan ba. Eh, yanzu an mu ne malam aka ce kaza, ai zaman zai kowa ya zauna, zan ba da kissar abin da ya faru. Sai ka dinga lissafa ka kwana 5 kana faɗan laifukanka. Amma su da ke tsaftatattun Allah ne, tsarkaka ne, zai ka ji ɗaya zai faɗa, ɗaya zai faɗa. Kuma a ɗayan ma da ya faɗa ba laifi ba ne, sunansa tarku aula, ma'ana barin wannan ɗin ya fi, amma yin hakan ba laifi ba ne. Ƙwarai. Lam umar bi katliha, wacce ba a umarce ni da an kashe wannan ran ba.
Nafsi, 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 izhabu ila gairi, ku tafi gun wani, izhabu ila Isa, ku je gun Annabi Isa. Fa ya tuna Isa, sai a ce gun Annabi Isa alayhi salatu wassalam. Fa yaquluna, sai mutane su ce, ya Isa, anta rasulullahi wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu wa kallamta nasa fil mahdi. Kai ne kai magana, kai ne kalmar Allah wacce ya ba da ita ga Saida Maryam, kuma kai ne ruhin tsarki, kuma kai ne kai zance da mutane a zanin goyo. Ala tara ila ma nahanu fihi, baka ga halin da muke ciki ba. Ishfalana ila rabbika, ka cece mu. To Annabi Isa shi ma sai ya ce, inna rabbi ghadiba al-yawma ghadaban lam yaghdab qablahu mislahu wa lan yaghdab ba'dahu mislahu wa lam yazkur zamban. Amma shi bai faɗi laifin da iwa, bai faɗi zunubi ba, bai faɗi tarko aula ba, shi abin da kawai ce kenan. Nafsi, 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 izhabu ila gairi, izhabu ila sayyidina Muhammadin, ku je gun shugaba Sayyidina Muhammadu. Fa ya tuna Muhammadan, sai a je gun shugaba. Fa ya kuluna, mutane su ce, ya Muhammadu, anta rasulullahi wa khatimal anbiya'i wa qad ghafara laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara, ala tara ma nahnu fihi. Ya shugaba, baka ga abin da muke ciki ba. Ishfalana ila rabbika, ka cece mu gun Ubangiji. Manzo Allah ya ce, fa an daliku, sai in tafi, fa ati ta hatal arsh, sai in je ƙarƙashin al'arsh, fa akhirru sajidan li rabbi, sai in yi wa Allah sujada. Summa yaftahu Allahu alayya min mahamidihi wa husnis sana'i alaihi, sai Allah ya buɗe mun wata taska ta yi masa kirari da yi masa yabo, wanda a yanzu dai ba a buɗe wannan taskar ba ma. Lam yaftahu ala ahadin qabli, kuma wannan abin da zan gaya wa Allah duk duniya ba wanda aka taba gaya wa haka. Summa yuqalu, sai a ce, ya Muhammadu, ya shugaba, irfa'ara saka, ka ɗaga kanka, sal tuɗa, tambayi a baka, washfa tushaffa, duk wanda kake so mu ƙyale shi faɗi mu ƙyale shi ya tafi aljanna. Ka ji ba idan ceto. Fa arfa'u ra'asi, sai in daga kaina, fa aqulu, sai in ce, ummati ya rabbi, ummati ya rabbi, ummati, al'ummata nake so. La ilaha illallah. Shugaba abin girmamawa ne. Fa yuqalu, sai a ce, shine Shehu Ibrahim ya waƙe nan yake cewa, wa kullu nabiyyin qala nafsi, kowane annabi caje nafsi nafsi, kamar da makaranta, wa ummati ya qulu rasulullahi, shi ko manzo Allah caje ummati ummati. Shehu ya ce akrim bihi aina, ce wannan kasaita shugaba ta isa. Saboda haka fa yuqalu, sai a ce, ya Muhammadu, ya shugaba, adkhil min ummatika man la hisaba alaihi min albab ayman, duk wanda ba hisabi a gare shi daga cikin al'ummarka, ka shigar da shi ta ƙofar dama, min abwabil jannati, daga kofofin aljanna. Wa hum shuraka'un nasi fi ma siwa zalika min al-abwab, kuma za su yi tarayya da sauran mutane a cikin sauran ƙofofi, amma su babul aimani ta wa'anda ba hisabi a kansu ce. Kasa akwai wanda ba za a yi musu hisabi ba, a ce ma zo a yi ma hisabin ma babu shi. Allah ya sa muna cikinsu.
To malam, aka ce za a yi wa mutum hisabi kuma ina daɗi yake? Eh? Yanzu ba hisabin lahira ba, sikirinin ɗin duniya ma tashin hankali ne na gun aiki. Ya kaji mutum ya zo ya yi sallama da kai ya ce addu'a za a yi mana da Allah, za a zo wani bincike ne ma'aikatanmu. Da hankalinsa ya tashi. Eh? Idan makaranta ce za a zo inspection, sai a zo kaga tun kwanaki za a zo a yi ta gyara, a yi ta gyara ko? Don kada a samu matsala. Yan wani shugaban ƙasa ne zai kawo ziyara aiki, an dinga inda ba fenti ma sai an yi, don kar ya ce akwai matsala ko? To haka ne. To ya kuma hisabin lahira? A kirawo mutum a ce daga farkon lokacinsa zuwa ƙarshen mutuwarsa za a bincika aikinsa gaba ɗaya. Eh? Yanzu ko kai aka ce kai wa kanka binciken ba ya ka shiga uku ba? Ballantana Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadiran, duk abin da kowa zai tarar da abinsa. Ta kan wannan shine karka yadda ka cuci kowa, karka yi zalunci, ka so annabi, ka yi masalati, ka yi nafilolin alkhairi, ka kyautata wa jama'a 'yan uwanka, ka taimaki al'umma manzan Allah, to za ka tsallake. Allah ya sa mu wuce. Albarkan manzan Allah. Allah ya sa kar a tsaye da mu a ce eh an bincika kayanmu. A mana falala Allah, falalullahi muke nema, fadlullahi ita muke nema. To kaji, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa hadhihi shafa'atu, wannan ceto ba'da al'ammati li jami'il umam fi fasl al-qada'i. Ita wannan ceton da manzo Allah zai yi bayan gamamman ceto ne ai, na ma a saurari halitta gaba ɗaya, tunda an ba su ko saurara su ma ba a yi ba, to shi zai cece su yadda Allah ma zai dube su. Fa fi siyaqi hazfun wa fi Musnad al-Bazzar, ya zo a cikin Musnad al-Bazzar, fa qul, sai manzo Allah ya ce, sai in ce ya Rabbi, ya Ubangiji, ajil alal khalqil hisaba, Allah ka gaggauta hisabi ga halitta, a dube su, sai Allah ya dube su. Wa waqa fi riwayatin, ya zo a cikin wata ruwaya ta Huzaifa, fi riwayatu Huzaifata annal khalila alaihi salatu wassalam, cewa Annabi Ibrahim kala yana sai ya ce lastu bi sahibi zalika, ni ba ma'abocin ceto bane a yau, inna ma kuntu khalilan min wara'u wara'u, wa ma'anahu lam akun fi taqribi wal idlal bi manzilatil habib. Yana ishara zuwa matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka gani, isharatun wa qawluhu min wara'u wara'u isharatun ila nabiyina sallallahu alaihi wasallama li'annahu hasalat lahu ru'ya. Shi manzo Allah shine ya ga Allah, was sama'u shi ya ji zancen Allah, la wasidatun ba wasida. Wa amma ma zakarahu min al-kadhibati salas, amma abinda Annabi Ibrahim aka ce zai faɗi kazibatuhu, jirwaye da gaman wankan nan da aka faɗa, kakkace ƙarerayi, annabi baya ƙarya. Faqala al-Baydawi, sai al-Imam al-Baydawi yace al-haqu annaha inna ma kanat min ma'aridul kalam, jirwaye ne daga mawanka na zance, ma'ariz ne shi ko ma'arizu babu ƙarya a cikinsa. Na taɓa faɗa a nan ko a bara ne ina zato cewa A ɓangaren abin da wasu suke ganin kamar ƙarya, to akwai ƙarya zallata, akwai kuma ma'arid, wato shine jirwaye da kamar wanka. Jirwaye da kamar wanka. Ka faɗi abu shine ka ba da ƙafa kenan. Ko? An ce a cikin mazaje akwai wanda idan yana gida kuma ina cikin wani uzuri baya son fitowa, sai aka ce wai a ce ana sallama, to kuma ba zai fito ba. In ya ce a je a ce bana nan, ai ya zabga ƙarya. Kai ma kaka dinga cewa a je a ce bana nan, ba kyau. To shi yadda yake zai ce an ce wai ka duba masallaci. Ba yake nan ba, ba an baka kafa ba, ai ba ce aka yi baya nan ba ko? Amma je ka bincika masallaci, za ka gan shi? To shi ne ba ka gan shi ba. To kaga da ka duba masallaci baya nan, yake tafiya ka inda za ka. Ma'arif ne wannan, jirwaye da kamar wanka. Sai ka faɗi wani abu, shi wani mutumin yana nufin nan kake nufi, kai kuma ba nan kake nufi ba, nan kake nufi. Ko? Ke akwai daga cikin maluma shi ma haka yake, idan ya tashi da gajiya kuma baya son yin karatun nan, ɗalibai kuma ka san ba tausayi ne da su ba. Wani ya ɗebo littafi 50, wani 100, wani 20, wani 30, duk sai sun ja baki ya fassara musu. Ya ce, in kuka gaisa ya ce wallahi yau da kan na tashi. Ce Allah ƙara sauƙi, ya ce amin amin. Ka tafi gare ka siyo ko ayaba ko lemo ka kawo mar. To da da kafa na tashi ko da me na tashi? Sai da kan na tashi. Kaga kai kana nufin ya ce da kai ya tashi, da mugun ciwon kai ya tashi. Shi ko ba haka yake nufi ba. Takura masa ne baya so ka yi kurun. To duk ma'aridu ne. To irin wannan ne aka ce shi Albaidawi yake cewa, to irin waɗannan ne Annabi Ibrahim ya faɗa yake cewa kaza kaza, duk ba ina nufin cewa wannan abin shine hakikar abin da yake nufi ko? Inda ya yi maganar ra'a shamsa bazigatan ƙala haza rabbi. Yanzu mutum ya ce rana ita ce Allah, ba ya haɗa Allah da wani ba, amma kullum Allah ce yake wa lam yak wa ma kana minal mushrikina. Ba fa mushriki ba ne Annabi Ibrahim fa, ba mushriki ba ne, bai taba shirka ba. Eh, aka ce ra'a kaukaba, ya ga kaukabu ma, girgi abin nan tauraro, ita ma ya ce haza rabbi. Ko ita rana ma da ya ga ta faɗi ya ce la uhibbul afilina, ni ba na son ubangiji mai faɗuwa. Kaji fa. Amma dai kullum Allah yana gaya maka ba fa mushriki ba ne. To kaga ashe wannan ɗin ai kaga akwai abin da ake nufi da shi. To wannan magana da aka ce Annabi Ibrahim ya ce duk ma'arizu ne, lakin lamma kanar suratuha suratul kazibi ashfaqa minha, saboda Allah yana nuna mutane a cikin ulumu fa akwai ilimin da komin ilimin naka kai ba kai a cikin gane wannan ilimin, ko ba haka ba? Wallahi ba gane ba. Eh, Rabbul izzati dai ya tashi annabi Musa ya ce ije ya gamu da abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Wannan ilman din fa shine fa suna cikin tafiya ya je to farko ma cewa i la tasalni an shay'in, ko? To yanzu wannan ilimin kai ya kake ganin wannan ilimin? Wani ilimi ne za a ce sam sam baka isa ma ka yi tambaya ba? Ka taba ganin makarantar da aka yi haka? Eh, akwai jami'ar da ita sam ba a tambaya. Eh, ko malami. Amma annabin Allah, Allah ya tura shi wajen kasaitaccen bawa, Kuma ma ba annabi ba ne, amma yana cewa da shi dokar da ko Allah ne ya aiko ka ka zo gurina, to ga doka zan kafa maka, in ka ga na yi abu ba kai ba yi min magana, sai in na ga dama amma bayani, amma in ban ga dama ba ba zan ma bayani ba. Yanzu a dukkan iliminka da riskarka me kake ganowa nan? Me ma'anar haka? In ka ce kaza ake nufi, to akwai gaba da wannan kaza ɗin da kake faɗa. To kuma wannan allamnahu min ladunna ilmin ɗin, a cikin gezar wannan ilmin ɗin fa ya kama yaro kurin ya yanka shi, bai taka man ba, bai zuban man ba. Ga kuma karkiya can an ɗaura, in ka ga na yi abu ba kai ba yi min magana. Ga shi kuma annabin Allah ne, shi kuma Allah ya ce in ka ga mummuna ka yi magana. Allah kenan. Ya yanka yaro malam, ya cire man kai. Zo mu tafi. Mu tafi. Allah kuma yana kallo na yanzu amma shiru. Ya ce ma shiru ba zai yiwu ba. A ƙatalta nafsan zakiyatan bi gairi nafsin, ka kashe rai, ni ban ga yaron nan ya kashe wani ba, haka kurin kashe yaro kuma in ja baki in ma shuru. To idan ka zaɓi dai wanda zan ma shuru ɗin, amma ban da wannan. Kaji fa. Amma tare da haka fa ce yake alam aqul laka innaka lan tastati a ma'iya sabran, ban gaya ma ba. Shi fa ba ta wai yanka yaron yake ba, yanzu mushkilar ta waccan magana ce kurin, karya dokan nan ita ce magana, ba yanka yaron nan ba. In ka san abu to gaban abin da ka sani akwai wani, akwai wani. Yace to wallahi ka zo mun tafi. Ce kuma annabin ya manta da tasa maganar, i koma kan maganarsa, yace kai mun afuwa, ba zan koma ma magana ba. Ba zan koma ma magana ba. Ya manta da kuma maganar da ya ce me yasa ka kashe yaron nan, saboda a lokacin rabuwarsa da shi ita ce tashin hankalinsa, ba kashe wannan yaron ba, inda Allah ne ya tura shi. To kaji fa. To yasa kaka ce a to dan me yasa za a ce ƙarya a larabci kazibun ƙarya, kuma a zo a ce da mu yanzu ba ƙarya ba ce. To akwai daqa'iqul ulum, kaka ɗauka wai iya abin da ka gani kurin daga nan ba gaba ba baya, akwai gaban akwai bayan kuma. Da ka ulumu suna da yawa. Yanzu wannan alkur'ani malam sirrukan da suke cikinsa wanda manzan Allah ya zo da shi, ulumun da suke cikinsa na lafiya ne. Kai dai ka karanta iya abin da ka karanta, ka gane iya, ba ma kai kaɗai ba, al'umma ma su karanta iya abin da suka karanta, su tafi su bar shi, ba su ɗau komai ba, ba su ɗau komai ba. Duk ajaibul kauni ne, asararu na Allah da Ubangiji yake faɗa. To ceto dai yana hannun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara masa tsira da aminci. To lokacin sauke wannan littafi dai yana ta matsowa ko? Dai satin nan za a sauke littafin nan, ya zama wajibi. Dai yan saura takarda 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yanzu saura takarda 6. To kaga yanzu ko da takarda ɗaya za a dinga yi kullum, ba saura kwana 6 ba? To haka ne.
To Allah ya ba mu dacewa. Allah ya ba mu dacewa. Allah ka sanya wannan karatu da muka yi zama hadiya ga manzon Allah. Allah ka ƙara mana ƙaunarsa, ka ƙara mana imani da shi, ka sa mu gama lafiya. Waɗanda suke taimaka mana, Allah ka saka musu da alheri. Allah ka ƙara musu luɗufi. Ahalin wannan makaranta, Allah ya saka muku da alkhairi. Sannan addu'a kuma ga waɗanda muka fara karatun nan da su da dama, yau duk suna ga Allah malam, irin su ɗan Gezawa, irin su Liman, irin su Haruna, irin yau duk sun tafi lahira malam. 'Yan shekaru 2 nan 3 ka zo, duk suna nan a zazzauni, amma yau Allah ya ɗauke su. Ya ishe mu wa'azi wannan, don Allah ya ishe mu wa'azi. Allah ƙara mana son manzan Allah, Allah ƙara mana ƙaunar shugaba. To mu karanta Fatiha hadiya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu karanta qul huwallahu uku hadiya ga iyayenmu, Allah ya gafarta musu. Mu karanta qul huwallahu uku ga shehunanmu, Allah ya saka musu da alkhairi. Mu karanta qul huwallahu uku ga kawunanmu baki ɗaya, Allah ya mana albarka. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Malam Sa'ad, a cika da addu'a.
إن الذين آمنوا يستجيبون ربهم بالإيمان تجري من جنات جنات النعيم.
Amin. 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 Amin.
دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم سلام.
Amin. Amin.
وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Amin.
وسلام على المرسلين.
Amin.
الحمد لله.
Alhamdulillah rabbil alamin. Masha Allah.